Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na 17. Yanzu bai taɓa yadda ya haɗa ido da su. Haka nan zaman falo ma ya yaye ma kansa, yanzu kullum yana ɗakin su na zaure, idan ma abinci ne sai dai Musti ya shigo masa da shi, saboda Salifa zai iya rantsewa tun daga ranar da aka rabu a falon gidan Baba bai sake sanya ta a cikin idanuwansa ba, daga ita har Aimana. Shi yanzu tunanin ta yadda za a yi ya shimfiɗa rayuwar aure yake da yarinyar da bai taɓa kallon ta a wata fuska ba sai matsayin ƙanwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ɓangaren aurensa da Aimana kuwa dama abin da yake da buri kenan, tun bai gama fahimtar mai ce so da kuma aure ba, ya san cewa ba ƙaramin ƙaunarsa yake yi ba, sai dai kuma a yanayin yadda auren ya zo masa ne san abin bai yi daɗi ba, tunda ba wai ya mallaki muhallinsa ba ne, balle kuma aikin yi ko wata ƙwaƙƙwarar sana'a da zai iya treating har mata biyu. Wannan su ne abubuwa da ke masa kai kawo cikin zuciyarsa a kullum kwana ta duniya, tun daga ranar da ya san dangantakar da ke tsakaninsa da kowaccensu. Anti ce da su Zainab da Mimi ke ta faman haɗa abincin rana mai rai da lafiya cikin kicin. Samir da Rahama sun tafi makaranta saboda yau ranar Litinin ne. Aimana kuwa na ɗaki saboda ciwon kai da take fama da shi a yau ɗin tun da gari ya waye, banda shiga ban ɗaki babu abin da take fitowa da ita. Baba kuma ya tafi ofis, Nasir kuwa an tafi kasuwa. Yau sai Haidar da ke ta faman baccinsa a ɗaki saboda babu abin yi, daga shi har su Sadiq da Musti sai zaman kashe wando. Haidar da ke bacci a ɗakinsa ya ji ƙarar wayarsa alamun ana kiransa a waya, sai ta ya yi miƙa mai kyau sannan ya sa hannunsa ta inda wayar yake ya kara a kunnensa ba tare da ya duba mai kiran nasa ba. A wani irin wantsalowa ya miƙe tsaye cikin ɗakin yana faɗin, "Dan Allah da gaske kake friend, ba wasa ba?" Ya faɗa jikinsa na mazari. Fuskarsa shimfiɗe da wani irin wadataccen farin ciki da tunda nake ban taɓa ganin sa ya sake fuska haka nan ba. Ai kuwa bai jira an masa gamsasshiyar bayani ba. Ya ɗauko laptop nasa da ke jikin caji, jikin gaggawa ya shiga email nasa. Saƙon da ya gani ne ya kuma tabbatar da cewa ba mafarki yake ba. Wani uban tsalle sai gashi a waje yana ta faman kwaɗa ma anti kira, muryarsa cike da tsantsan farin ciki. Ba su anti ba har Aimana da ke ɗaki sai da ta fito daga ɗakin nasu ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon Haidar da ke faɗa masa anti kan result nasu ya fito, kuma har an yi first nasa a teaching hospital da ke cikin garin Bauchi. Wai wai wai, ai kuwa sosai suka nuna masa farin cikin su ba kaɗan ba, sai da suka gama murnar su a wannan wurin sannan su Sadiq da ya tabbata ba su da labari suka faɗo masa a rai. Bai tsaya dogon zance ba ya faɗa ɗakin sa ya sanyo jallabiyarsa ya faɗa gidan su Ammi, ko sallama babu saboda zumuɗi. Ɗakin su Sadiq ya fara shiga kamar wanda aka jefo sa, da kallo duk suka bi shi baki hangame na ganin yadda ya shigo kamar wanda aka koro sa. Bai damu da kallon da suke masa ba, ya ce, "Albishirin ku guys." Duk kallon sa suke da mamaki, abin da ya sa su farin ciki. Ganin yadda duk suka hangame baki ya sa shi cewa, "Tunda ba za ku yi min magana ba shikenan," ya faɗa yana ɗage kafaɗa alamun ya ji haushin su. Hakan ya sa Sadiq ya yi saurin tarosa yana maraice fuska alamun roƙo. Murmushi Haidar ya sake cike da jin daɗi ya ce, "Kowannen ku ya buɗe email nasu, za ku samu wani saƙo da inda kuka gani sai ko wannan ku ya bani tukuici." Da sauransu kuwa suka bubbuɗe inda suka ci karo da nasu posting letter ɗin. Wani irin tsalle da Musti ya daka sai da suka tsorata baki ɗayansu. Ammi ce da ta jiyo hayaniyarsu ta shigo ɗakin a yanayi na farin ciki da ta tadda fuskokinsu da shi ta san wani abin alkhairi ne ya same su. Sadiq da ya ma manta da cewa kwanakin nan wasan ɓuya yake da amminsa, sai gashi ya ƙanƙame ta kamar wani ƙaramin yaro yana ce mata, "Ammi, mun samu aikin yi." Haka nan Ammi ta haɗe su baki ɗayansu tana musu fatan alkhairi haɗi da addu'o'in samun nasara a rayuwa, suna amsa mata da amin. Ashe wai tun 12n dare aka sake wannan saƙon. In gaya muku, duk wanda gwamnati ce ta ɗau nauyin karatunsa zuwa waje duk yau ɗin nan suka samu posting letter. Su Sadiq da Musti kuwa cikin hukunci na Ubangiji sai haka haɗe su waje guda ɗaya, wato ATBU na cikin garin Bauchi State suma. A ranar kowa kaga fuskarsa cike take da farin ciki na wannan albishir ɗin da aka yi musu, inda Musti ya wuce wurin amininsa wato Salim saboda ya taya su murna kamin su Abba su dawo daga gurin aiki. Haidar kuwa gida ya dawo shi ma sai murna suke yi. Aimana tunda ta taya Haidar murna ta koma ɗakinsa tana kai da je i a daɗin farin cikin da su Hamma Sadiq na ta za su yi idan suka ji labari. Wuraren ƙarfe 2 anti ta ƙwalo mata kira cike da asalin yanayinta na sanyi kamar yadda kuka san Aimana a baya. Ta fito daga ɗakinta tana amsawa. Anti ta tarda cikin kicin zaune kan kujera irin na 'yar tsugunnu ɗin nan. Gabanta kuwa wani ƙayataccen flask ne mai kyau a wanke tsaf tsaf.
Anti Gani ta faɗa a lokacin da ta gama da shigowa cikin kicin ɗin. Hararar wasa anti ta yi mata ta ce, ke dai kam ban san yaushe zaki san kin girma ba 'yar nan, yanzu fa da baya ba ɗaya ba ne, matsayin matar aure kike ba wai budurwa ba kamar su Mimi da Zainab. Amma wai ana neman biyu da wani abu ko wanka biki bani Hafsatu. Anti ta ƙare maganar tana tata tsakani da Allah tana mai riƙe haɓa alamun al'ajabi ɗin nan. Sun kuyar da kanta ƙasa ta yi tana ɗan murmushi ba tare da ta ba ma anti amsa ba, wanda hakan kuma ba komai ba ne sai tsananin kunya da maganar antin ta sa wai ita matar aure, wanda ita kuma billahi wallahi mantawa take da auren Sadiq da ke kanta kwata-kwata. Anti da kanta ta fito daga kicin ɗin ta ɗauko bucket ta juye ruwan zafin da ke kan wuta, sannan ta shirka shi daidai ta kai ban ɗaki da duk abin da ya kamata ta miƙo ma Aimana da ke tsaye tsakar gida tana kallon ikon Allah tawul. Gane mai hakan ne ke nufi yasa Aimana wucewa ban ɗaki sumi-sumi kamar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki zuwa ban ɗaki. Ta ɗauki tsawon lokaci tana wankan mata kamin ta fito inda ta wuce ɗaki. Mai na lotion kawai ta murza ma farar fatar tasa, sannan ta sanya wata doguwar rigarta irin ready made ɗin nan. Ita kamin ta samu zarafin zama ta sake juyo muryar anti na kwaɗa mata kira. Fitowa ta yi daga ɗakin tana jin kasala na rufe ta zuwa falo inda ta tarda ashe masu Samir sun dawo har ma sun ci abincin su. Mika mata wannan kula anti ta yi ta ce gashi ki kai Muhammad Sadiq kuma ki ce masa ina gaishe sa. Waro ido waje Aimana ta yi cike da tashin hankali saboda san ba ta son haɗuwa da Sadiq kwata-kwata. Ta ce anti dan Allah a ba mu Rahma su kai, tana kwaɓe fuska kamar za ta fashe. Hararar wasa anti ta kwaso mata ta ce Allah idan baki wuce kin kai masa ba sai na yi maganin ki yau a gidan nan. Haka nan ta fito daga gidan nasu tana ta faman turo baki gama zuwa gidan su Aimi. Kofar gida ta tar da Sadiq zaune kan wani benci, hannunsa riƙe da waya yana latsawa, fuskar sa kuwa shimfiɗe take da wadatacciyar farin ciki. Ganin da ta yi hankalinsa bai kai kan inda take ba yasa ta yi wuf ta faɗa gidan. Ɗakin su Sadiq ɗin ta tura a hankali ta shiga inda ta tarda a ɗakin a kimtse yake kamar kullum yana fidda daddaɗan ƙamshi. Ajiye abinci ta yi akan wata center table guda ɗaya da ke cikin ɗakin. Jiyowar da za ta yi sai ji kawai ta yi ta ci karo da abu. Baya baya ta yi kamar wacce za ta faɗi ƙasa saboda razanar da ta yi. Sadiq kuwa da akan idanunsa ta shigo gidan nasu amma yayi kamar bai ganta ba sai da ta shige sannan ya shigo. Ganin takalminta a bakin ƙofar tasu ya tabbatar masa da tana ciki, wanda hakan ya sa shi riƙo ta cikin ɗakin yayi azamar dawo da ita zuwa faffaɗan ƙirjinsa. A kusan lokaci ɗaya suka sauke nan nauyin ajiyar zuciya, sake ƙanƙame ta yi sosai cike da tsantsar kewarta da yayi na tsawon lokaci ba tare da ya sa ta cikin idanunsa ba. Ɗan ja baya ta yi daga jikinsa tana jin zuciyarta na ba da sautin ras-ras kamar ya faso ƙirjinta ya fito. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi cikin sanyin murya ta ce ina wuni. Kallonta yake sosai babu ko ƙyafta ido cike da tsantsar tausayinta, domin ko ya san tabbas a matsayinta na ɗiya mace sai ta fisa shiga cikin damuwa game da asalinta. Jin bai amsa mata ba ne yasa ta faɗin anti ce tace na kawo maka kuma wai tana gaishe ka. Tana gama faɗa masa haka ta ratsa ta gefensa za ta wuce, ya sanya tattausan hannayensa ya dawo da ita gabansa, wanda hakan yasa ta ɗago kanta a ɗan sace. Karab kuwa suka haɗa idanuwa kuma kowannensu ya gagara sauke idanunsa cikin na ɗan uwansa, kamar wani mayen ƙarfe na jan su zuwa ga junansu. Sosai suke kallon tsakiyar idanun junansu, babu abin da Sadiq ke hangowa cikin idanunsa face tsananin damuwa da kuma tunani. Idanun Aimana ne suka fara tara hawaye saboda haɗuwarta da Sadiq a yau ɗin nan, sai ta ji ta samu wani babban bango ne da za ta jingina ta samu ta yi kuka iya kuka, idan ta gama ya lallashe ta, saboda tun daga ranar da abin ya faru har zuwa yau ɗin nan ƙarfin hali kawai take cikin gidan nasu, ba wai don bata da damuwar komai ba. Fadawa ta yi jikinsa ta kankame sa tana sakin kukan tausayin kanta da kuma Hamman nata da ba su san asalin su ɗin su wane ne ba. Sosai take kuka a wannan lokacin. Sadiq kuma na ta faman bubbuga mata bayanta alamun lallashi. Sai da Aimana ta sha kukanta ta ƙoshi a wannan lokacin don kanta kamun ta ji zuciyarta ta yi mata wasai, babu wannan nauyi da yake mata a 'yan kwanakin nan. Ajiyar zuciya take ta faman jerowa ta yi lumi a jikin Sadiq da kukan Aimana ba ƙaramin jefa su cikin mummunan yanayi yayi ba. Sun ɗauki tsawon lokaci suna nan a zaune kankame da junansu kamun suka sake zaune ajiyar zuciya bacin sun saki junansu. Hannunta na cikin hannun Sadiq da ke faman wasa da yatsun hannun ta, kansa a ƙasa alamun bashi da abin cewa. Wasan da yake mata da hannunta ya jefa ta cikin wani irin yanayi na musamman ne da kai tsaye ba za ta ce ga takamaimai abin da ke ziyartar mata jini da jijiya ba. Idan Idan kin je ki ce mata nagode, Sadiq ya faɗa a lokacin sai ya sakar mata hannuwanta yana kallon ta. Yana masa kai ta yi ta miƙe a hankali tana tafiya, ya bita da na mujiya cike da tsantsar soyayyarta gami da tausayinta har ta fice daga ɗakin. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya kwanta kan katifar su ya lula duniyar tunani. A haka dai a yammacin wannan ranar ma ba ƙaramin farin ciki su Abba da Baba suka taya yaran nasu ba a lokacin da suka dawo gida labari ya iske su, haka ma Nasir da sauran mutanen gidan. Bayan kwana 5 a yau tsakankanin wannan gidaje guda biyu sun tashi da shirye-shirye ne saboda tafiyar su Hamma Sadiq garin Bauchi gobe ne da ta kama ranar Lahadi. Kuma zuwa wannan lokacin alhamdulillah komai ya riga da ya zamo tarihi saboda tsananin fahimtar juna da suka samu, babu tsegumi da kuma munafurci irin na baya. Kowa na haba-haba da ɗan uwansa, ba ma kamar Sadiq da Aimana da suke samun kulawa ta musamman a wurin iyayen nasu da kuma ƴan uwansu saboda tausayin su da akan ji. Wanda hakan yasa suke ƙoƙarin matuƙa wajen ganin sun ɓoye damuwar tasu saboda kar su shiga haƙƙinsu. A cikin wa'innan kwanakin kuwa Ammi da kanta take shiga dubo Aimana da ta yaye zuwa gidan Ammi saboda kunyar Ammin da take ji yanzu, wanda hakan kuwa sam bai ma Ammi daɗi ba. Ta fi so Aimana ta ɗauke ta a matsayin uwa ne kamar baya, ba wai sirika ba, uwar kishiya ko kuma marƙiyar mijinta ba. Hakan yasa take aika mata Salifa su sha hirarsu saboda sun san ba su ɗauki kansu a matsayin kishiyoyi ba yanzu. Auren ma idan ba ce musu aka yi su ɗin matsayin mata da miji suke ba, san mantawa suke yi. Dambun nama mai rai da lafiya Ammi ta yi musu, inda anti kuma da shike dama gwana ce wajen haɗa snacks kala-kala sai ta yi musu inda aka haɗe na Sadiq da Musti saboda wajen aikinsu ɗaya ne, shi kuma Haidar nasa daban. Da dare anti ta aika Aimana ta kai musu, ta kai na su Musti gidan Ammi, su Abba ma na gida a wannan lokacin, wanda hakan ya sa ta tadda Abba, Ammi, Musti da kuma Sadiq da su Ammi ke musu nasihar tsare mutuncinsu a duk inda suke. Ga guntuwar sallamar ta ta shigo falon bayan bata izini da Abba yayi, kanta na ƙasa ta gagara ɗagowa saboda jin idanuwan Sadiq da ke yawo a kanta duk da bata ɗago ba. Gefen da Ammi ke zaune kan kujera ta zauna ta wajen ƙafafunta cike da ladabi, cikin sanyin murya ta ce, ina wuni Ammi? Ina wuni Abba? Ina wuni Hamma Musti? Duk sai da suka yi dariya a wurin saboda jin yadda ta yi gaisuwar kamar irin ƙaramar yarinyar nan. Lafiya ƙalau mamana, kwana biyu shine duk kike gudun gidan abban naki ko? Abba ya faɗa da ɗan murmushi akan fuskarsa, wanda hakan ya sa ta sake yin ƙasa da kanta kamar ta ƙule cikin ƙasa tana ɗan murmushi ba tare da ta sake magana ba. Cikin dariya amma ta ce, ni kam ka bar samin ƴata jin kunya abban su, ta faɗa tana mai shafa kan Aimana cike da tsantsar tausayin yarinyar da ta yi wani irin sanyi kamar ba Aimana ba. Matar Tuwini duk wannan sissin da kan don saboda ana gaban surukai ne ko? Musti ya faɗa ya leƙo fuskar Aimana da ya sa ta dunƙulewa a waje ɗaya kamar ƙasa ta tsage take ji a lokacin. Ɗan gwalo Abba ya yi masa ya ce, ka ci gidanku baba. Na ce ka ci gidanku, maza maza tashi ka je ka kira min auta ka zo ka fice mana a nan saboda zaman da za a yi babu gauraye marasa mata yau ɗin nan. Wannan karan kam Sadiq ma sai da ya ɗan dara a sace saboda maganar Abba ta basa kunya wallahi sosai. Kar ka damu Abba, Berusin ni ma zan kawo maka matar da zan aura, kuma ni idan na tashi ba ma biyu zan kawo ba, huɗu zan aura reras a rana ɗaya. Fuska ta cike da murmushi ba irin su o'o ba da har da su hawaye shaɓe-shaɓe saboda rangwantaka. Musi ya faɗa a lokacin da yake kullewa korido ɗin da zai sada shi da ɗakin Salifa da ɗan gudunsa, yana sakin dariya sosai saboda yadda ya ga Sadiq da Aimana sun yi tsumu da su. Ammi kuma ta wurgo masa mahucin da ke hannunta tana sakar masa. Girgiza kai kawai Abba ya yi a ransa yana jinjina rashin kunya irin na Musti kamar ba Fulatani ba. Tare da Salifa suka fito daga ɗakin nata. Kallon Aimana zaune a wurin yasa ta ƙarasuwa fuskar ta washe da murmushi. Ta ce, dama kin zo tun ɗazu shine ko ki shigo inda nake ko ƙawas? Ta faɗa tana ɗan kashe mata ido ɗaya kamar yadda suka sabar ma junansu alamun shaƙiyanci. Dungure mata kai a mata tana sakar mata rara ta ce, iyayen surutu da azarbaɓi sai ki bari idan kun haɗu kya mata shiriritar ai, ba wai ki ishe ta da ƙorafi ba daga isowarki. Shiru Salifa ta yi tana turo baki gaba cike da shagwaɓa.
Ba tare da ta sake magana ba, wanda hakan ya sa Aimana riƙo hannunta ta fara wasa da shi, wanda hakan ɗabi'ar ta ce tun tana ƙanƙanuwarta. Musti kam dama tuni ya fice saboda fuskantar da yi maganar ta ma'aurata ne, kamar yadda Abba ya faɗa, ba huruminsa ba ne. Da gyaran murya da Abba ya yi ne ya sa su mai da hankalinsu kansu baki ɗaya saboda fahimtar da suka yi da magana a bakin Abban. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna